Allah maji roƙon bawa, jama'ar jihar Jigawa sai san barka.
'Yan Jigawa.
Idan ba ku manta ba, mun ba ku labari akan yadda aka kama wasu mutane su 123 a jihar Lagos, mazauna jihar Jigawa.
'Yan Jigawa.
Wanda hakan ya hana gwamna Muhammadu Badaru mai adalci samun kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Sai Badaru.
Inda gwamna Badaru ya yi ta faɗi tashi akan lallai fa sai ya ji dalilin kama mai mutane da gwamnatin ta Lagos ta yi da kuma neman hanyar fitar da su. Wanda hakan ya sa hukumar ta Lagos ta bincika domin sanin makasudin wannan kame, inda daga ƙarshe aka samu cewa babu wani laifi da waɗannan bayan Allah suka yi, kawai dai ana zargin su ne da shiga garin na Iko a ƙungiyance.
'Yan Jigawa.
Kowa ya karo da kai zai yi fama.
Sai Badaru.
Wanda hakan ya sa hukumar ta Legas ta ji cewa ita fa bata yarda da irin wannan shigowa da waɗannan mutane suka yi ba.
Badaru.
Kifi ya ganka mai ja ta koma.
'Yan Jigawa.
To yanzu dai waɗannan mutane tuni kowa ya koma kan harkokinsa na yau da kullum, domin kuwa Allah ya ba su gwamna Muhammadu Badaru wanda baya samun bacci muddin mutum ɗaya daga jihar Jigawa yana cikin matsala.
Sai Badaru.
Yabon gwani ai ya zama dole. Muna roƙon Allah ya kare wannan bawa nasa, kuma Allah ya ci gaba da bashi ƙarfin gwiwar ci gaba da sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Amin.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.